Muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ana tsare da jakadan ƙasar a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ƙasashe masu tasowa ta G77 ta buɗe taron koli a birnin Havana na ƙasar Cuba. 'Yan bindiga kuwa sun sako gwamman mutanen da aka sace a wani gari a jihar Bauchin Najeriya.
Gaskiya iya mutanen da aka tafi da su ba guda ɗaya wanda aka bar shi a baya, duk an kwato su an dawo da su. Mu tun da muke jin kidnapping aka je aka kwato su gaba ɗaya aka dawo da su ba sai yawa gaji.
A filin Lafiya Zinariya kuwa za ku ji matakan da ya kamata ku ɗauka idan kuna fama da ƙuraje a fuska.
A tafi kamar asibitin ƙwararrun likitocin fata, sai su yi wasu abubuwa da ake kira kamar radio frequency da kuma hadda laser, yana taimakawa wurin shi wannan cellulite ɗin.
Akwai kuma labarin wasanni, amma bar mu fara da labaran duniya. An buɗe taron ƙasashe masu tasowa da aka yi wa lakabi da G77 inda birnin Havana na ƙasar Cuba ke karɓar bakunci. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ne ya buɗe taron na kwanaki 2 wanda sama da shugabannin ƙasashen Afirka 30 da na Asiya da Latin Amurka ke halarta. A jawabin buɗe taron dai Mr. Guterres ɗin ya ce duniya ta gaza akan ƙasashe masu tasowa, ya kuma jinjina musu kan namijin ƙoƙarin su ga tallafawa juna. Guterres ɗin ya ƙara da jaddada mahimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar sauyin yanayi. G77 dai babbar ƙungiya ce a Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ke ɗauke da mambobi 134 da suka mamaye kashi 80 cikin 100 na al'ummar duniya. Duk da China ba mamba bace a ƙungiyar, to amma kuma tana halartar taron na bana. An tsaurara matakan tsaro a Iran domin hana masu zanga-zangar tunawa da matashiyar nan Bakurdiya 'yar Iran wato Mahsa Amini, wadda ta rasu a hannun jami'an Hisba shekara ɗaya da ta gabata. Ta da yanke jiki ta faɗi ne bayan 'yan Hisba da ke tsare da ita sun gana mata azaba kan laifin ƙin ɗaura ɗankwali a bainar jama'a a ƙasar da ke ɗaukar mataki mai tsauri ga duk macen da ta aikata hakan.
Over the past few weeks, the authorities, clearly nervous about this anniversary, women around the country are still defying
Wakiliyar BBC ta ce sama da makonni 3 kenan da hukumomi ke da wato damuwa kan wannan rana, mata a ƙasar kuma sun ci gaba da yawo babu ɗan kwali domin nuna ƙin amincewa da matakan hukumomin ƙasar. Rasuwar Mahsa Amini dai a bara ta janyo 'yan ƙasar shafe watanni ana zanga-zanga, wanda su kuma jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe su. Kusan mako guda kenan da gabashin ƙasar Libya ya fuskanci ambaliyar ruwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske da ba a taɓa ganin irin ta ba cikin gwamman shekaru. Sai dai kuma har yanzu babu tallafin a zo a gani daga ƙasashen ƙetare wanda isa ga waɗanda ke tsananin buƙatar taimakon. Tawagar BBC da ta isa birnin Darna da ambaliyar ruwan ta ɗaiɗaita sun ce babu wutar lantarki, mutane kuma na amfani da hannu da kayan aikin gargajiya har ma da na zamani duk da ƙoƙarin gano gawar 'yan uwansu. Mai magana da yawun sojin ƙasar Ahmad Almismari, wanda ke cikin masu aikin, ya ce lalacewar hanyoyi ta taka muhimmiyar rawa wajen yin tarnaƙi a yankunan.
نظرا لكثافة الأمطار وغزارة الأمطار.
Due to the intensity and abundance of the rain.
Ya ce saboda munin da ambaliyar ta yi, ruwa ya shafe hanyoyi da karya gadoji, hanyoyin bi da ƙasa ma duka sun lalace yadda babu hanyar isa yankunan da abin ya fi muni. A ɓangare guda kuma ana danganta halin da ake ciki ga gwamnatoci biyu da ke mulkin Libya inda suka ƙara munana lamarin. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba kaɗan ne za a fara jana'izar ban girma ga fitaccen ɗan siyasa kuma mai sarauta a yankin Zulu na Afirka ta Kudu wanda ya rasu a makon da ya wuce. Mangosuthu Buthelezi ya rasu yana da shekara 95 a duniya. Ana kuma sa ran dubban mutane za su taru domin ban kwana ga wanda ya kafa jam'iyyar adawa ta Inkatha Freedom. Za kuma a fara bikin na yau ne a filin wasa da ke Ulundi, babban birnin yankin masarautar Zulu. A jiya Juma'a dai mayaƙan Zulu sanye da tufafin fatar damusa ɗauke da kwari da baka, wasu kuma da mashi, sun yi wa gawar Buthelezi ɗin rakiya har zuwa fadar Zulu. Mamacin da ya kasance babbar katanga ga jama'ar Zulu a lokacin wariyar launin fata, kuma babban mai adawa da jam'iyyar ANC ta Nelson Mandela, wanda ya zarge shi da haɗa kai da gwamnatin tsirarin Turawa, zargin da ya sha musantawa.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa kuwa ya ce an yi garkuwa da jakadan ƙasar a jamhuriyar Nijar a ofishin diflomasiyyar su da ke birnin Yamai. Mr. Macron ya shaida manema labarai cewa halin da ambasada Sylvain Itté ke ciki abin damuwa ne. Kuma sojojin Nijar ɗin sun takura wa sauran ma'aikatan diflomasiyyar zama a kuda wato a kusa da sansanin su. Tun dai a watan Agusta da ya wuce ne sojojin da suka hambarar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum suka buƙaci jakadan Faransa ya fice daga ƙasar, amma kuma hukumomin Faransar suka ce zama daram, kuma shugaba Bazoum ne kaɗai yake da ikon hakan domin shine halattaccen shugaban ƙasa. Har yau kuma sojojin Nijar ɗin sun buƙaci sojojin Faransa 500,000 da ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin Sahel su ma su tattara ya nasu ya nasu su bar ƙasar, to amma kuma hakan bata yiwu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Iran, inda a yau ake cika shekara guda da mutuwar matashiyar nan bakurdiya 'yar Iran Mahsa Amini, yayin da take hannun jami'an Hisba, abin da ya haifar da zanga-zangar nuna adawa da gwamnati na tsawon watanni. Hukumomin Iran ɗin da sun tsananta, wato sun matsanta lamba kan masu fafutuka a cikin 'yan makonnin nan a ƙoƙarin hana sake gudanar da zanga-zangar, wanda ya haifar da babban ƙalubale ga tsarin mulkin ƙasar ta Iran. Ga fassarar rahoton Sebastian Usher.
Mutuwar matashiyar bayan da aka tsare ta saboda bata rufe kanta da ɗankwali yadda ya kamata ba, ta zo ne da nufin nuna gwagwarmayar da mata da dama a Iran suke yi domin nuna rashin amincewa akan tauye hakkin zamantakewa da shugabannin addini na ƙasar ke musu. Shekara guda kenan bayan Mahsa Amini ta yanke jiki ta faɗi, daga bisani kuma ta mutu. Abin da ya janyo zanga-zanga da ta koma gangamin nuna rashin amincewa da dokokin gwamnatin ƙasar da ta shafe shekaru 40 tana mulki. Sai dai mutane da dama da aka tsare da amfani da ƙarfin tuwo ya sa masu zanga-zangar sun daina hawa kan tituna. Ko da yake wannan bai sa sun yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da bijirewa mahukuntan ƙasar da kuma nuna adawa da gwamnati. Hotuna ko alamomi da ke ɗauke da saƙonnin nuna adawa sun sake bayyana a kan titunan Tehran da sauran wurare, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta jibge jami'an tsaro da dama domin daƙile duk wani yunƙuri na gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da mutuwar Mahsa Amini a mahaifarta da kuma sauran yankunan Kurɗawa da take zaune.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Sebastian Usher. To idan muka je Najeriya, an sami nasarar kuɓutar da mutanen nan da 'yan bindiga suka garkuwa da su a ranar Alhamis a ƙauyen Gujunduguri da ke yankin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. Mutanen da adadinsu ya kai 30 sun samu 'yancinsu ne bayan wani samaman haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan banga wanda ya kai ga fafatawa da 'yan bindigar. Cindo Muhammad Gudungujiri na cikin waɗanda aka ceto 'yan uwansu, kuma ya shaidawa Zubairu Ahmad Kasarawa yadda ya ji.
Gaskiya iya mutanen da aka tafi da su ba guda ɗaya wanda aka bar shi a baya, duk an kwato su an dawo da su. Mu tun da muke jin nafi aka je aka kwato su gaba ɗaya aka dawo da su ba sai yawa gaji.
To wace hanya aka bi? Kun biya wasu kuɗi ne don ganin cewa an sako 'yan uwan naku?
A'a, ko kobo ɗaya, ko kobo ɗaya. Zallan jami'an tsaro ne kawai suka shiga da 'yan banga suka je su kawai suka karɓe su. Kuma da yanzu ga jama'a daga nan abin da ya kama har sabon jirgin mutane ne, saboda mun je mun tarbe su a can inda aka fito da su yanzu.
Babu wani abu da ya faru ga lafiyar su waɗannan mutanen da aka kubuto?
A'a, wanda aka kubuto ba wanda ya samu rauni ko guda ɗaya.
'Yan uwanka nawa ne a cikin waɗanda 'yan bindigan suka ɗauke?
Yan wani na su huɗu ne a cikin su, amma mutane sun kai 30 da wani abu.
Eh, adadin jama'ar da kenan aka yi garkuwa da su tun da farko.
Eh, wanda aka yi garkuwa da su.
Ya jama'ar suke, mata ne da maza ko kuma akwai ƙananan yara a tattare da su?
Akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai maza.
Ko za ka yi mana ƙarin bayanin tun asali me ya ma faru har aka kai ga yin garkuwa da su?
To tun farko dama muna fama da wannan tashin tashina na yankin nafi a nan wannan yankin Yankari, jihar Bauchi, karamar hukumar Alkaleri. Yankin nafi sun zo muna fama da su. Amma abin da ke faruwa wannan karon kuma sai suka tare hanya, wanda suka ci kasuwar Mararraba, suka tare motoci da masu babura suka tafi da su.
A yanzu kamar su waye suka ɗauki alhakin ganin cewa sun tabbatar da cewa har an kai ga samun wannan nasara ta kubuto da 'yan uwanku?
Eh, to a gaskiyar magana akwai taimakon gwamnati a ciki, gwamnatin jiha. Akwai kuma shugabannin 'yan banga na kasan nan duk sun haɗu nan. Akwai kuma taimakon jama'an gari ma, su ma sun taimaka.
Akwai kuma addu'a na malamai na kasan nan wanda aka yi ranar Juma'a, kowane masallaci an yi wannan addu'a.
Cindo Muhammadu Gujunduguri kenan, ɗaya daga cikin mutanen da aka ceto 'yan uwansu da 'yan bindiga suka sace a jihar Bauchin Najeriya. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Awwal Ahmad Janyau.
Chelsea da ke matsayi na 12 a teburin Premier a Ingila bayan buga wasanni huɗu. Kocin ƙungiyar ya bayyana damuwa kan yadda ya fara kakar bana a Stamford Bridge a cikin ƙalubale. Mauricio Pochettino da Chelsea ta ɗauko domin saita ƙungiyar ya ce kashin da ya sha a gida a hannun Nottingham Forest kafin hutun da aka tafi abin takaici ne gare shi. Ya ce dole 'yan wasansa su ƙara ƙaimi, musamman lashe wasanni.
At the moment, I think my feeling is bad because we are playing well. We are showing to everyone that we can compete.
Abin da nake ji a yanzu ba daɗi, duk da muna taka leda da kyau. Yadda muke taka leda mun nuna za mu iya cin kowa, amma yadda abubuwa ke tafiya dole sai mun ƙara ƙaimi. Dole muna buƙatar yin nasara kuma ƙalubalen ya dogara a gare mu.
In this type of situation, we need to be more aggressive, and of course, when we defend, I want to win. We need to win.
A gobe Lahadi Chelsea za ta kai wa Bournemouth ziyara, kuma Chelsea na fuskantar ƙalubale na 'yan wasa da ke jinya. A yau Asabar kuma Liverpool za ta kece raini da Wolves. Daga bisani a fafata tsakanin Aston Villa da Crystal Palace. Manchester United za ta kara ne da Brighton, Tottenham kuma da Sheffield, yayin da Manchester City da ke jagorancin teburin Premier za ta kai wa West Ham United ziyara a London Stadium. City za ta buga wasan ne ba tare da Kovacic ba saboda rauni. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce ya gaji yanayi mara kyau a Old Trafford, yayin da kuma ya ƙin ƙarin haske kan makomar Sancho. Wannan dai na zuwa bayan Sancho ya yi atisaye shi kaɗai ba tare da tawagar Manchester ba har sai ya sasanta da kocin. Kocin ya ce an kawo shi Old Trafford ne domin tabbatar da sauyi. A kakar da ta gabata, Ten Hag ya nuna ƙarfinsa a Old Trafford, musamman yadda ya ajiye Cristiano da Rashford a benci. Hukumar La Liga ta sanar da ranar da za a yi karawa hamayyar Clasico ta farko a La Liga a kakar bana. Barcelona ce za ta fara karɓar bakuncin Real Madrid a ranar 28 ga watan Oktoba a filinta na wucin gadi. Real Madrid dai ta lashe duk wasanninta huɗu da ta buga na La Liga zuwa yanzu a bana. Kuma ita ce a saman teburin gasar da maki 12, tazaran maki 2 tsakaninta da Barcelona. A fagen tennis, an haramta wa Simona Halep yin wasa tsawon shekaru 4 bayan saba dokar hana shan abubuwa masu ƙarin kuzari. Kotu ta samu 'yar wasan ta Romania mai shekara 31 da saba dokar yaƙi da shan abubuwa masu ƙara kuzari. Amma 'yar wasan ta sha musanta cewa tana amfani da abubuwan ƙarin kuzari, duk da cewa gwaji ya tabbatar da akasin haka.
Ta gaida Awal Ahmad Janyau da labarin wasanni. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. 7 kenan saura minti 17 agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ana tsare da jakadan ƙasar a jamhuriyar Nijar. To madalla, sai kuma lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya, shirin da ke zuwa muku duk mako daga nan sashen Hausa na BBC, kuma tare da ni Habiba Adamu. A shirin na yau za mu tattauna batun kurajen fuska, sannan za ki ji wasu abubuwan da kike yi waɗanda kuma ke janyo miki wata matsala ta daban, wato taban kurajen fuska. Domin sanin waɗannan abubuwa sai ku biyo mu cikin shirin. To kafin mu je ga babban maudu'in da za mu tattauna a kai, za mu fara ne da tattauna wani yanayi na fata wanda akasari aka fi samun sa Ga matan da suke da ƙiba, musamman ma idan shekaru sun fara yawa. Wannan yanayi wanda an fi samun shi ne a cinyar mace, na sa naman cinya ya cuccure tare da yin wasu 'yan ramuka-ramuka. Ga wasu matan ana iya ganin haka ɓaro-ɓaro, yayin da wasu kuma sai an ɗan matse cinyar kafin a gansu. Da a wannan makon ma muna tare ne da Dr. Isan Jibril, wata ƙwararriyar likitar fata da ke aiki a Ingila da kuma Abuja, babban birnin Najeriya. Kuma idan ba ku manta ba, a makonni 2 da suka wuce mun kawo muku tattaunawa da ita ta wayar tarho akan nankarwa. To likita a yau ta yi ƙarin bayani kan yanayin cuccurewar da ake samu a cinyoyin wasu mata. Ga abin da Dr. Isan ke cewa.
Shi wannan muna kiran shi cellulite. To shi ma wannan yanayi yana da ɗan kama da nankarwa ɗin. Shi ma saboda fatar ba ta da ƙarko kuma kitsen da ke ƙarƙashin fatan yana da yawa. Sai ya rinƙa fitowa haka, bai yi irin sumul-sumul ba yadda ya kamata. To shi ma duk dai ya fi yawa a jikin mata saboda ƙiba ne, idan kitse ya yi yawa a wuri ɗaya to shi ne yake jawo haka, kuma idan fatar wurin ba ta da ƙarko sosai, to maimakon ita fatar ita a nan karwa tana bubbuɗewa ne, a nan kuma sai ta ɗan kamar ta ɗan cakushe haka.
Shin akwai wasu matakai na gyara?
Shi ma akwai mayuka da ake amfani da shi. Shi wanda ake amfani na nankarwa nan shi ma yana kyau wa mai cellulite ɗin, amma mutane da yawa ba dole ba ne ya musu aiki, wasu dai yana ɗan gyarawa. Sa'annan kuma akwai mayuka da suke da caffeine a ciki. To shi ma wannan caffeine ɗin yana ƙara ƙarfin fata. Idan fata ta ƙara ƙarko, sai shi wannan cellulite ɗin ba zai fito ba sosai. Amma duk abin da dai ya fi yin aiki sosai shine a tafi kamar asibitin ƙwararrun likitocin fata, sai su yi wasu abubuwa da ake kira kamar radio frequency da kuma hadda laser, yana taimakawa wurin shi wannan cellulite ɗin.
To kin yi magana cewa nankarwa tana da alaƙa da gado. Shin wannan cuccurewa haka na kitsen da kika bayani yanzu, shi ma akwai wata alaƙa da gado ko kuwa?
Eh, to shi ba za mu ce yana da alaƙa ba sosai kamar na nankarwa, amma ba a rasa ba.
To likita, idan muka koma kan fuska, shi me ke kawo ƙurajen fuska?
Eh to, ƙurajen fuska abubuwa daban-daban ne ke kawo su, amma wanda duk dai ya fi yawa shine abin da mutane da yawa ke kira pimples. To, shi pimples abubuwan da ke jawo shi kamar sun kashi kamar kashi uku ko huɗu. Da yawan maiƙon fuska, da kuma wasu abubuwa sinadarai a cikin jinin mutum da kowa yake da da ake kira hormones, sai kuma akwai wata ƙwayar cuta da take fatar mutane da yawa kuma ana kiranta Cutibacterium acne. To waɗannan abubuwan dai su ne muka san takamaiman idan suka zo a wuri ɗaya suka taru a wurin mutum shine suke jawo pimples ɗin nan a fuska, wataran har da ƙirji da baya.
To tsakanin maza da mata, shin su wa suka fi yawan wannan ƙuraje na fuska a likitance?
A likitance su dai ƙurajen nan duk sun fi yawa ne a kamar yara matasa, wanda suke kamar kimanin tsakanin shekara 15 zuwa 19. A cikinsu kuma maza sun fi samun pimples a kan mata. Amma na mata ya fi rashin warkewa da wuri. Saboda haka mata sai kiga sun kai shekara 25 har 30 ba su daina pimples ba, amma su maza sai su daina tun suna matasa.
Ganin cewa mata matsala ta ƙurajen fuska ya fi daɗewa a jikinsu kamar yadda kika yi bayani. Akwai waɗansu hanyoyi ko waɗansu matakai da ya kamata mace ta ɗauka ta yi amfani da su wurin samun sauƙi ko waraka ko sauƙaƙa wasu waɗannan ƙuraje na fuska ba tare da ta yi lahani ga fatarta ba?
Gaskiya shawara ɗaya da zan bayar, to idan dai duk kowace mace ta ɗan sasaurara za ta samu sauƙi, shine banda shafe-shafe da sayan abubuwan da baka san kansu ba. Banda zuwa kasuwa a je a sayi wasu abubuwa da ba a san sunansu ba, ko wata ƙawarki ta ce miki shafa wannan, shafa wannan. Banda zuwa a je a siyo wasu magunguna kamar sabulun salo a sa mishi lemon tsami ko wani abu a shafa.
Duk abubuwan nan suna ƙara ɓata al'amari. Shawarar da za mu bayar shine duk wani da ya ga ko kuma ta ga tana da ƙurajen nan a fuska, ta samu ta je asibiti ta ga ƙwararren likitan fata. Idan ba za ta iya ba, ta samu sabulu irin na kanti wanda ba shi da komai a jikinsa, kamar irin ake ce masu Lux ko wani abu, a wanke fuska sau biyu a rana. Sa'annan kuma in za ta iya samun mai marasa ƙanshi, marasa bleaching, kawai a shafa saboda kada a ɓata al'amari. Idan yarinya ce bata girma ba, in ta fara girma da yawa yana ragewa. Sa'annan kuma idan ta riga ta girma, to gaskiya shawarar da zan bayar, a je a ga likita da ya ƙware a fata, don shi wannan ciwon pimples ɗin ciwo ne sosai kuma ciwon fata. Saboda haka gwanda a ga likita da ya ƙware ko ta ƙware akan ciwon fata.
Ki maganan maiƙo a fuska, shin akwai wani mataki da mace za ta iya ɗauka don rage maiƙon fuskar ta, wanda watakila hakan ka iya kyautata yanayin fuskar tata?
Eh to, babu wata mataki da zaka ce zaka rage idan ba magani aka bayar ba gaskiya. Don cikin magungunan da muke bayarwa a asibiti, sai mun duba yanayin kamar girman mutum, mu duba yanayin fatar, mu duba yanayin ƙurajen ko manya ne ko ƙanana, mu duba yanayin mutum ko ma zai iya shan maganin nan ko ba zai iya ba. Wata ran har mu duba ko za ka iya sayan mai tsada ko mara tsada. Saboda haka idan kamar yanzu na ce ai ga wani magani da kowa ya je ya shafa saboda a rage maiƙon da ke fuskar mutum, kin ga kamar na ba da magani kuma ban ga mara lafiya ba. Amma dai muna amfani da abubuwa da suke da kamar salicylic acid, kamar sabulu ko mai da ke da salicylic acid yana rage maiƙo. Muna amfani da mayuka da suke da kamar dai wannan retin A ɗin ko retinol da na yi ambato shi a wurin nan karwa, su ma suna rage kamar wannan maiƙon na fuska. Sa'annan akwai abubuwa kamar benzoyl peroxide, su ma muna amfani da su saboda rage maiƙon fuska, kuma su ma suna maganin ƙurajen fuska. Abubuwa ne daban-daban, kuma kowane mara lafiya ya zo mana da ƙurajen nan muna amfani da magunguna biyu ko uku cikin waɗanda na lissafa.
Shin me ke janyo shi kan shi maiƙon na fuska?
Na farko dai mun fi kyautata zaton cewa wannan abin da na ambata na hormones inda ke cikin jinin mutane, kuma ya wannan hormones ɗin muna kiran shi testosterone. Kuma ya fi yawa ƙwayoyin halitta ne da suke jinin ɗan adam.
Wato kamar ƙwayoyin halitta ko?
To kuma kowa da irin nasa, amma ya fi yawa a yara da suke tasowa, kuma ya fi yawa a jikin maza, kuma ya fi yawa a kamar waɗanda suka gada. To mutum zai iya gadar yawan maiƙon fuska daga wurin iyayensa ko iyayenta.
To a cewar ƙungiyar ƙwararrun likitocin fata ta Amurka, wasu kan fara samun ƙurajen fuska da wuri a rayuwarsu, inda akan samu 'yan shekara 7 zuwa 12 da wannan matsala. Sannan baya ga matasa da ke fama da wannan matsala ta ƙurajen fuska, wasu matan ba sa yin sa har sai sun girma. Hakan na ƙunshe ne a cikin wasu bayanai da ƙungiyar likitocin ta fitar. Kuma ina ganin zai fi kyau idan na miƙa ku ga abokiyar aikina Bilkisu Babangida domin jin irin bayanan da ta tattara mana.
Ƙungiyar ƙwararrun likitocin fata ta Amurka da Canada da ake yi wa lakabi da AAD a Turancin Ingilishi ta ce ana samun wasu mutanen da ba sa yin ƙurajen fuska a lokacin da suke tasowa sai da girmansu, inda ta ce cutar na kama wasu a lokacin da suke shekara 30 da ɗoriya ko 40 da ɗoriya ko ma shekara 50 da wani abun. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ga masu shekaru 50 da ke ƙurajen, an fi samun hakan a tsakanin matan da ke cikin shekarun daina jinin al'ada. Sai dai mata sun fi maza samun ƙurajen fuska a shekaru 30 zuwa 50 a cewarta. Ƙungiyar ta bayyana wasu dalilai da ta ce su ne suke janwo ƙurajen fuska a waɗannan shekaru. Dalili na farko a cikin jerin dalilai shida da AAD ta bayyana sun haɗa da rashin daidaito a ƙwayoyin halitta na hormones. Wasu daga cikin abubuwan da ke janwo hakan, in ji ƙungiyar, sun haɗa da lokacin da mace ke da juna biyu ko lokacin jinin al'ada da bayan ta fara shan magungunan hana ɗaukar ciki ko kuma lokacin da mace ta daina amfani da magungunan.
Abu na biyu kuma shine masu bincike sun gano cewa wasu mutane na gadon ƙurajen fuska, musamman waɗanda ke samun ƙuraje a lokacin da suka girma. Na uku kuma shine wasu magungunan asibiti na janwo ƙurajen fuska. A nan ƙungiyar ta bayar da shawarar idan mace ta yi zaton wani maganin da take sha ne ya janwo mata ƙurajen fuska, to sai ta yi ƙoƙari ta sanar da likitan da ya rubuta mata cewa ga abin da take zato, ko kuma ta ga ƙwararren likitan fata. Sai dai dalili na huɗu wanda ƙungiyar ta ce ya shafi mayukan shafawa da na wanke kai da gyaran gashi. Yana da kyau macen da ke fama da ƙurajen fuska da girmanta ta dinga duba rubutun da ke jikin takardu ko jikin kwali ko mazubin waɗannan kayayyaki don tabbatar da ba sa ɗauke da sinadaran da ke janwo ƙurajen fuska. A cewar ƙungiyar likitocin fatar, dalili na biyar shine masu binciken sun gano cewa matuƙar gajiya ta shafi jiki da ƙwaƙwalwa, wato stress a turancin Ingilishi, hakan na da alaƙa da ƙurajen fuska. Inda binciken ya nuna cewa a lokacin da jiki ya shiga wannan yanayi yakan fitar da wasu ƙwayoyin halitta da ake kira androgens. Waɗannan ƙwayoyin halittar suke janwo maiƙo a tushen gashi, kuma hakan ke kaiwa ga samun ƙuraje. Sai dalili na ƙarshe wanda ƙungiyar ta ce a wasu lokuta ƙurajen kan kasance wasu cututtuka ne ke janwo su. Kuma da zarar an yi maganin cutar da ke damun mutum, su ma ƙurajen sai su tafi. Inda ta ƙara da cewa idan ƙurajen fuska suka ƙi tafiya, to yana da kyau mutum ya ga ƙwararren likitan fata domin cuta ce da ke da magani. To wata matsalar kuma da ke damun masu fama da ƙurajen fuska ita ce ta taban da ƙurajen ke bari. Ita ma wannan matsalar ƙungiyar ƙwararrun likitocin fatar ta Amurka ta yi cikakken bayani a kansa a shafinta na intanet. Inda ta ce yana da wuya a ce ga wadda ƙurajen za su bar tabo a fuskarta. Sai dai yin wasu abubuwa ga mai ƙurajen na ƙara haɗarin barin tabo a fuska. Abubuwan da suka haɗa da mace ta ringa murzawa ko mintsini ko fasa ƙurajen. Ko kuma idan ƙurajen suka kasance ɓula-ɓula ne ko jajaye kuma suna da zafi. Sannan kuma samun tabo shi ma yana da alaƙa da gado. Idan makusancinki ko wata makusanciyarki na da tabon ƙurajen, to akwai yiwuwar ke ma ki samu tabon. Haka kuma ɗaukar dogon lokaci ko barin ƙurajen ba tare da an yi maganin su ba, shi ma yakan janyo su bar tabo. Inda ƙungiyar ta yi ƙarin haske akan abin da ke janwo tabon ƙurajen fuska, cewa a duk lokacin da ƙurjin ya fito yana fasa fatar mutum ne, ya shiga jiki ya ɓata fuskar, ya kuma ɓata naman da ke daidai ƙasan wannan wuri. To idan ƙurjin ya warke, sai jiki ya yi ƙoƙarin gyara ɓarnar da ya yi. A wannan yanayi jiki na fitar da wani sinadari da ake kira collagen wanda ke tallafawa fata. To idan jiki ya fitar da sinadarin kaɗan ko kuma mai matuƙar yawa shine ake samun tabo. A don haka irin taban da ke kasancewa a fuskarki ya danganta ne da yawa ko ƙarancin sinadarin da jikinki ya fitar.
To madalla, kuma duka-duka a nan shirin Lafiya Zinariya zai da sa'aya, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin shirin na yau, ko kuma ku lalubo shirin da irin maudu'in da muka tattauna a baya ta shafin matambayi baya bata na Google. A madadin Bilkisu Babangida, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa sabbin labarai. Babban labarinmu na cewa an ceto mutane 30 da aka garkuwa da su a jihar Bauchi. Akwai kuma makomar Sancho da waɗansu ƙarin labaran wasanni. Akwai kuma abubuwan da za su sa aurenku ya yi ƙarko. Akwai kuma wani labarin da ke cewa sai da iyayena suka biya dubban daloli kafin ceto ni daga matattu. Sannan mun wallafa labarin da ke cewa wane ne sabon gwamnan CBN, da fatan za ku je ku karanta. Akwai kuma gwamnan Kano ya kori kwamishina kan kalaman tunzura al'umma. Kuma da gaske ne akwai bakin halittu a wata duniya, suna da shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.